Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar mahaukaciya, babi na 21. A babin da ya gabata mun tsaya ne a daidai gurin da Anta Habiba 'yar Sokoto ta kalli Hajiya Rafi'a ta ce, "Sista, ban ga ficewar amarya ba fa, kar aiki na ya koma baya." Ta ƙara shi tana murmushi. Hajiya Fadimatu da gaba ɗaya jikinta ya yi mata nauyi ta ce, "Au. Ai mantawa ne na baro ta a ɗaki. Please sister, tashi maza ki sauko min da ita domin yaron nan sai addu'a." Hajiya Rafi'a ta miƙe tana murmushi ta nufi matattakalar benin tana hawa. Kunnuwanta na jiyo mata shashshekar numfashi inda ta yi tsaye gabanta na faɗuwa. Cikin sassarfa ta ƙarasa kusa mai kukan. Gaba ɗaya jikinta ya mutu. Cikin wata iri murya ta ce, "Komai yayi zafi ka bar wa Allah sarki, shi zai san yaya maka Idris. Ƙaddararka mai sauƙi ce Idris, domin da ranka da lafiyarka, to sai ka bar wa Allah komai, shi zai warware maka damuwarka." Tunda ta fara magana ya tsayar da kukan da ya zo masa yana sauraron duk wata kalma da za ta furta. Hakan ta dasa aya. Ji yayi ina ma bata rufe bakinta ba, domin wata irin nutsuwa take sako masa lokacin da ta je take magana. Ɗago kansa yayi ya zuba mata idanuwansa. Tana magana ashe ba ma shi take kallo ba, tana kallon ƙasa. Saurin kawar da kansa yayi daga kallon kurullar da ya kafe ta da shi yana furta "A'uzubillah." Haka kawai ya ƙare matar mutane kallo. Cikin yanayin sauƙi sauri ya miƙe yana gaggaya gaggawar magana ya ce, Na gode." Da sauri ya raɓa ta gefen da ya fice tamkar tana biye da shi don ta kama shi. Hajiya Rafi'at ta lumshe idanuwanta. Maimakon ta nufi ɗakin AA sai ta shige ɗakin Hajiya Fadimatu ta kwanta a gefen bed ta rufe idanuwanta tana tunanin irin ruɗanin wannan family da kuma shi Idris da Allah ya tsame daga halayyar mahaifiyarsa. Kallon bayanta yake yana takowa a hankali har ya iso daidai inda take tsaye. Tunda ya kama sunanta a nutse ya ɗan rage tsawonsa ya ɗaura kansa a wuyanta yana sinsinawa. ‘Yar mahaukaciya ta yi saurin juyowa tana ƙiƙƙita ido cikin inda inda ta ce, "Yaya lafiya? Menene kuma hakan?" Mubashir ya rintse idanuwansa ya kuma buɗe a gaba ɗaya jikinsa wani irin santsi da wani shegen ƙanshi. Jikinta wani irin santsi da wani shegen ƙanshi yake. Ƙara janyo ta yayi ba tare da ya bata amsar tambayoyinta ba ya haɗe ta da jikinsa. Gaba ɗaya jikinta ɓari yake domin har a lokacin jikin AA banda gajeren wando ba komai. ‘Yar mahaukaciya ta ɗimauce ta rasa me yasa yake sha'awar haɗa jikinsa da nasa. Katse mata tunaninta ya yi sanadiyyar jin ɗankwalin kanta wanda a dole Anty Habiba ta kwance mata shi don al'adarta ta ɗauki lokaci ta wanke mata shi. Ta yi wankan sallar azahar. Hakan ne ma ya saka Anty Habiba sakawa a kirawo ‘yar mahaukaciyar don tana gudun kilo ta jabon. Yana jan ɗankwalin ya faɗi ƙasa, gashin ya zubo da ɗanyentakarsa ta mayukan wanki kan da aka yi amfani da su wajen wanke kan. Hancinsa ya kai a hankali ya sinsina ya lumshe idanuwa. Cikin nutsuwa ya shiga cusa hannunsa a cikin gashin yana ƙara lumshe ido. ‘Yar mahaukaciya ta zaro ido da sauri ta ɗaura idanuwanta ta yi arba da faffaɗan ƙirjinsa wanda a yau ne ta fara ganinsa a fili. Haka gabanta ya faɗi ganin irin baiwar ni'imar da Allah ya yi masa. Gashi ne kwance ya yi siɗin da shi a sai ƙyallin ruwa yake. Ɗago da kanta ta yi da jin bugawar zuciyarsa ya hana ta ya tsananta a kan na da. Tana ɗagowa da kanta tamkar jira yake haɗa bakinsa da nata ya shiga kissing. ‘Yar mahaukaciya ta zaro idonta ta shiga ƙoƙarin ƙwace amma ina, ƙarfin da ba ɗaya ba. Ganin za ta ɓata masa lokaci ya saka shi ya yi sama da ita ya fita daga bayan ya yi saman bed da ita. Wajen ɗakin ya miƙa hannu ya kashe sannan ya ci gaba da kissing ɗin Fadimatu Islam wacce daidai wannan lokacin tana ƙoƙarin fita daga hayyacinta don ita kanta a yau tana jin daɗin taɓa tan da yake sakamakon tsumin Anty Habiba mai abin mamaki 'yar Sokoto. Zuwa wani lokaci ya yi fatali da rigar 'yar mahaukaciya wacce ita kaɗai ce a jikinta sai zani da ta ɗaura. Har baya da 'yan biyun suna yi masa hello bai san sanda ya kai bakinsa domin kawo musu agaji ba. Su duka numfashin wahala suke sauƙewa. Daidai nan AA ya ce fa yana buƙatar isar da saƙonsa babban birni. Sai a wannan lokacin ‘yar mahaukaciya ta buɗe idanuwanta ta zuba masa ido inda ta lura da gaske fa yake. Tura shi ta shiga yi tana kiran sunansa amma ina, aikinsa yake ba sassautawa. Kukan wahala ta saka tana tura shi don ƙarfinta amma ina, baya jin duniyar ta balle.
Ya saurara mata. Kuka take tana yaƙushinsa domin ji take kamar za ta bar duniya. Tun tana jin da ƙarfinta har ya kasance ko hannunta ta kasa ɗagawa, tana ta zubar da hawaye. Sai da buƙatar ta ta biya sannan ya ƙyale sai koma gefe yana sauke ajiyar zuciya. Ganin shiru yayi yawa, gashi wayarsa sai ringing take, Sahala na kiransa, mai yiwuwa don ta ga dare yayi ne bai dawo ba take kiransa, ya saka Hajiya Fadimatu ta miƙe ta haura sama don ganin tattaunawar mai suke haka da 'yar aiken da Fadimatul Islam ɗin da kuma Oga AA ɗin da suka shantake suka kasa fitowa har magariba ta kawo kai. Idris ko ba daga ya fita a nan gidan mahaifiyarsa ya ƙarasa bayan ya gama komai. Yana ƙarasowa ya tsare Sahala da ido. "Me kike a nan gidan da tsohon daren nan?" Sahala ta yatsuna fuska ta ce, "Wajen mom na zo." Ta raɓa ta gefenta ta shige barta. Ta raɓa ta gefen shi ta wuce. Ita da ya sauke ajiyar zuciya ce, "Akwai Allah." Tana shiga ta ce, "Mom, ina ta kiran wayarsa tana ringing baya ɗagawa." Daidai za ta yi magana Mubashir kira ta cikin rawar jiki ta ɗaga ta ƙara a kunnenta. Mubashir bisa umarnin Alhaji Muhammad da ya tsare shi da ido ya ce, "Wifi, ki yi haƙuri, ina wajen aiki, wata gagarumar kwangila ce ta same ni daga wajen sarki, so ki kula min da kanki, sannan ki tanadar min abu mai daɗi. Ki tsamayi tukuicinki." Sala ta yi shiru tana sauraron zazzaga muryar mijinta, ta rausayar da kai ta ce, "I miss you, my man. Sai ka sako." Mubashir ya murmushi ya ce, "Miss you too, wife, bye bye." Kit ya kashe kiran ya ɗora kansa saman kujerar da yake zaune. Alhaji Muhammad ya yunƙura ya ce, "Saki? No, saki ba shine solution ba. Ka rungumi matarka tana tsananin ƙaunarka, idan har da rabon ta tsira da ita da mahaifiyarta to za su daina mummunan nufinsu, idan kuma babu rabo ne to ka sani Allah baya bacci, shi ya san yadda zai yi da su." Mubashir ya gyaɗa kanshi irin na gamsu da bayanin mahaifin matarsa. Alhaji Muhammad ya ce, "Ka huta son, bara na leƙa madam." Mubashir ya murmushi, yanayin soyayyar sirikan nasa yana matuƙar burge shi. Yana son yin koyi da su. A hankali ya lumshe idanuwansa yana tuno moment ɗinsa da Islam. Islam cikakkiyar budurwa ce, yarinyar da ta yi rayuwa a bola. Gardawan maza suka ɗauke ta. Lallai ya yarda Allah nan shine mai karewa, domin ita 'yar gata ta shigo a buɗe, ita ko 'yar bolan ta shigo a rufe. A hankali ya furta, "Da bambanci tsakaninku a zuciyata, zan iya iyayena don ki rinƙa jina a jinin jikinki, my Islam." Mama Bashir ce zaune tana jiran Anta Habiba ta gama haɗa ruwan ɗumin da za ta kuma gasa 'yar mahaukaciya. Gefe guda su Hajiya Rafi'a ne zaune suna labarin tafiyar su. Maman Bashir ta juyo ta kalle su ta ce, "Na kula ba mai kama min ƴata ko?" Hajiya Rafi'a ta san ita ce da laifi. Hajiya Rafi'a da ta san ita ce da laifi ta yi saurin tasowa ta ce, "Iya maman Islam, ai na zo na kama miki kika ƙi. Kuna fushi kan ɗan aljanna." Hajiya Fadima ta kawar da kai ta ce, "Lalle fa ɗan aljanna, ai ko yau ko aljanni yake idan ya shigo sai ya haɗu da ni." Anty Habiba ta fito ta ce, "Anty na ɗan, amma ki yi haƙuri mu yi mata aikin ne da Rafi'a." Hajiya Fadima ta ɗago ta kai ta kalli 'yar mahaukaciya ta ce, "Dududu." Duk tana jin su, su ba su san abin da ya same ta ba ne, za su ci gaba da saka ta a ruwan turaren nan. Da sauri ta miƙe tana kawar da kanta ta ce, "Mama, zan iya fa." Ta juya tana ƙoƙarin yin sauri, idanuwanta sai rufe su take tana cije leɓenta har ta shige bayi suka mara mata baya. Hajiya Fadima ta zauna kusa da Hajiya Hafsat ta ce, "Sister, ya zaki na kunyata halin ko kina ya zaki rinƙa nuna halin ko in kula ne haka? Kin ga fa irin wahalar da ta sha na rashin ki, amma sai ina ga ba kya bata kulawar da ya dace da ita." Hajiya Hafsat ta zaro ta ce, "La anti, wace kulawa kuma zan baiwa Islam wacce ta fice wadda kike bata? Kin karɓe ta a lokacin da kowa yake hantarar ta, kin zauna da ita ba tare da ƙyama ba. Kin saka ta a hanyar samun ilimi, kin koyar da ita girki, kin koyar da ita tsaya. Kin koyar da ita abubuwa masu yawa. Kin aurar da ita ga miji mafi ɗaukaka a rayuwarta, me kuma zan yi mata? Anti, ki sani wallahi wallahi Islam ke ce mahaifiyarta, domin ni haihuwarta kawai ne har kunyarta nake ji a zuciyata. Ina jin ɗacin irin rayuwar da na ga na mata." Ta ƙarashe zancen tana ƙoƙarin mayar da hawayenta. Hajiya Fadima ta ce, "Kar ki rinƙa tuna baya, abin da kike aikatawa Ba a cikin hankalinki ba kike yi wa nadama. Haba sister, ai ba bai dace ba irin haka ba. Na sani sarai Islam ina bata kula, amma ki sani ya zama wajibi ke ma ki rinka saka ta a jikinki, domin ba komai za ta iya faɗa min ba. Ko da ma can Islam akwai zurfin ciki, balle yanzu da yaron nan ya yi mana haka. Kina ganin fa irin saurin da ta kwasa duk dan kar a gane baiwar Allah. Don haka muna nan muna barar hakan. Hajiya Hafsat ta kawar da kanta tana murmushi a fili ta ce, ƙorafinku ya karɓu. A gaskiya na san ina jinkiri wajen kulawa da 'yar mahaukaciya ta. Suka ƙyalƙyale da dariya baki ɗayansu. Bayan ta ajiye wayar Sahala sai ta ce da mahaifiyarta aiki ne ya riƙe shi a Hajiya Marhaba ta ce, jibi ne tsinanniyar yarinyar za ta tare ko? Sahala ta ce, eh mana. Hajiya Marhaba ta ce, to duk yadda zan yi na kawo miki haɗin maganin, kin ji? Sahala ta amsa mata ta miƙe tana faɗin, bara in juya kar a je ya fita. Yayi safiyar dawowa gida bana nan. Haka ko Hajiya Marhaba ta bar ta cikin tsohon daren nan ta juya ta koma gidanta tare da ɗumbin muguwar huɗubar mahaifiyarta. Tunda ya juya ya fita bai sake saka Islam a idanuwansa ba, domin Hajiya Fadima ta kasa ta tsare ta hana shi hawa saman, balantana ya ganta. Duk irin yadda yake fakewa da bara ya ɗauko wani abu sai ta tare shi ta ce lalala, ba zai hau ba. Hakan na matuƙar wahalar da shi. Da kansa ya je gidan su Fati ƙawar Islam ya shaida mata auren Islam, amma ya ɓoye mata mijin domin ya fi son ya zame mata surprise. Auren kansa ta yi mamakin sa domin bata taɓa kawo a ranta rashin zuwan Islam school na kwana biyun nan haka ne ba. Kuma ai suna waya, bata taɓa shaida mata ba. Jin ya ce a washe gari za ta tare ya sanya ta shirya da yamma ta nufi gidansu Mubashir. Kwance ki tana bacci, wannan baccin ya zame mata tamkar na rashin lafiya. Ta fiye bacci a 'yan kwanakin nan. Hajiya Hafsat ta shigo ɗakin ta nemi gefen gado ta zauna tana ta rasa ta ina za ta fara. A hankali ta sa hannu tana tattaɓa bayanta. Firgici 'yar mahaukaciya ta farka tana addu'ar tashi daga bacci, idanuwanta na sauke ta sauke a fuskar mahaifiyarta. Da sauri ta zauna tana kallon ta. Hajiya Hafsat ta kawar da kanta a ranta ta ce, wannan ido na mahaifinki ai sai mutum ya tsorata. A fili ta ce, ni Islam baccin lafiya kike? 'Yar mahaukaciya ce mahaukaciya ta. Da sauri ta riƙe baki ta gwalalo ido tana ɗan girgiza kai. Hajiya Hafsat ta jawo ta cikinta ta rungume ta sam, kawai sai suka fashe da kuka irin mai tsananin nan wadda ko ranar da suka haɗu ba su yi shi ba. Sai da suka yi mai isar su sannan Hajiya Hafsat ta fara tsagaitawa tana shafa kan gashin kan 'yar mahaukaciya. A hankali ta ce, sunan da kike kira na da shi ne a da ko? 'Yar mahaukaciya ta ɗaukan ta ce, eh, sunan da yara suke faɗa miki ne, nima da na tashi sai nake kiran ki da shi. Hajiya Hafsat ta yi murmushi ta share hawayenta ta ce, shin ina dukan ki a cikin haukan ko? 'Yar mahaukaciya ta lumshe idanuwanta ta buɗe ta ce, duk da a cikin hauka kike a lokacin mama, idan za ki yi bacci sai kin ji ni a jikinki. Idan kuma bana nan na tafi nemo mana abinci har na dawo kina zaune kina duba hanyarta. Hajiya Hafsat ta rantsa idanu ta ce, ki yafe min Islam. Da sauri 'yar mahaukaciya ta ce, mama, kar ki nemi gafarar abin da baki da laifi ba abin da kika yi min. Dan Allah ki daina tunawa. Hajiya Hafsat ta yi tsaye tana kallon ta can ta ce, Tell me, kina son sa? 'Yar mahaukaciya ta zaro ido tana kallon mamarta. Hajiya ta Hafsat ta ce, eh, faɗa min. 'Yar mahaukaciya ta ce, wane? Hajiya Hafsat ta girgiza kai tana murmushi ta ce, mijinki nake nufi, kina son sa? 'Yar mahaukaciya ta yi saurin rufe idanuwanta, gabanta na faɗa. Tabbas idan ta buɗe bakinta ta furta cewar ba ta son ɗan aljanna sai a naɗa mata sarauniyar maƙaryatan duniya baki ɗaya. Don haka gwara ta yi shiru shine mafi a'ala a gare ta, sai dai tana mugun jin tsoronsa, tana jin tsoron haɗuwarta da shi. Sannan tabbas idan abin da ya faru da ita shine aure, ta san za ta wahala, ƙarshe ma ta mace don ta ji azabar da bata san akwai irin ta a nan gidan duniya ba. Hajiya Hafsat ta katse mata tunani da ta afka ta ce, mai Islam, ki duba, ki buɗe kunnuwanki da kyau, ki saurare ni, ki ɗago mu yi zancen fahimta da ke. Matsayina na wacce tafi kowa sanin sirrin ki, shin kina son Mubashir? Yar mahaukaciya ta ɗago kanta still idanuwanta a rufe, kanta a sadda ƙasa. Cikin wani irin yanayi ta gyaɗa ma mahaifiyarta kai tana nufin eh. Hajiya Hafsat ta ce, alhamdulillah, kin san me zan faɗa miki? Aljannar ki zaki je na ma ki sani Islam akwai da babu mijinki shugabanki ne, lafiya da rashin ta kyautatawa a gare shi ya zame miki wajibi, da fara'a ko babu ƙoƙarin kwantar masa da hankali na rataye a wuyanki. Ki na yi, bari na bari. A yanzu yanda mijinki yake da iko a saman ki, ko mu da muka haife ki ba mu da shi. Ki sani Islam Kin gyara aurenki, kin gyara lahirarki. Shin kuwa gyara aure shine biyayya ga mijinki Islam? Baki da sama da mijinki. Duk abin da ya saka ki ki shi, banda wanda ya saɓa wa addinin Musulunci. Tsafta girki, tsaftar gidanki, komai ki riƙe da hannu biyu. Tsakaninki da kishiyarki kyautatawa. Islam, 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 sai da ta kira sunanta sau uku ta ci gaba. Islam, duk ranar da kika je gaban boka ko malam kika durƙusa da buƙatar kan mugun nufi ga abokiyar zamanki ko a kawar da hankalin mijinku a kanta ko wani mugun nufi, ni mahaifiyarki ban yafe miki ba. Ki sani babu wani makami ko kariya da tafi ki are. Ki yi alwala, ki tsarkake kanki, ki faɗa wa ubangijinki, ki faɗa wa ubangijinki ke ce ke ce shaidar abin da ya faru a kanki. Kin ga a yanzu Allah nan shi dai ya ga bayanta sannan ya ci gaba da kare ki. Ki yi ta haƙuri da zaman gidan mijinki domin yau da gobe sai Allah. Haka mahaifiyar Islam ta yi ta ba ma Islam shawari kan rayuwar aurenta da mahimmancin haƙuri da ɓarnar shirka har lokacin jikokinta. Har lokacin jiƙonta yayi da kanta ta karɓa ta jiƙa Islam, tana ƙara koyar da ita yadda za ta kula da kanta. Tun tana jin kunya har ta sake sai dai ta yi dariya ko ta rufe idanuwanta. Suna dawowa suka zauna tana caje mata kai. Fati ƙawarta ta shigo da gudu tamkar ƙaramar yarinya. Runguma juna suka yi suna murna na ganin juna. Fati ta ce, ƙawata, yanzu mamanki take faɗa min wata magana. Dan Allah yanzu iya ne mijinki? Daman ba yayanki ba ne kika ce yayanki ne? Yar makwaciya ta ce, ke Hajiya, ba kya zama sai tambayoyi, kin ga mama na nan, ta yi mata nuni da Hajiya Hafsat da ke murmushi tana kallon su. Fati ta ce, la kin ga kuwa kuna kama walla. Ta duka ta ce, mama ina ne? Hajiya Hafsat ta amsa fuskar ta cike da fara'a. Daidai nan Alhaji Muhammad ya shigo da sallamarsa yana faɗin, jama'a ina cigiyar my princess and my wife. Hafsat ta ɗago kanta ta ce, duk sun ɓata. Da sauri ya ce, Allah ya kiyaye please. Ko da wasa kake kuma ambatar sunan ɓata a gabana please. Ko da wani abin ne ba a gani ba ki ce aban Islam. Ko da wani abu ne ba a gani ba ki ce abban Islam, wannan abin ka sai wani please maman Islam. Hajiya Hafsat cikin murmushi ta ce, abban Islam, kaga ƙawarta fa. Sai a lokacin ya juya yana kallon sa, ya miƙa hannu ya kamo Islam ya jawo ta yana gyara mata gashin kanta. Ya kalli Fati da ta yi shara saram tana buƙatar ƙarin haske a sunan Islam da kuma wannan mutumin da farin su iri ɗaya shi da Rahama har da ƙwarar idanuwansu. Masha Allah, duka da a nan zan dakata, sai ku bi mu domin jin cigaban labarin. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka.